Za mu koya yadda za a yi amfani da MetaTrader 4. MetaTrader 4 already a tsohon bidiyon mu mun riga mun ɗauko ta, mun sa ta akan wayoyinmu. Sannan na koya yadda za mu buɗe demo account mu shiga kai tsaye ciki. To amma inda muka tsaya nan ne inda pairs za su dinga motsawa. Ba mu shiga cikin bidiyon ba. Daga sanda ka sami inda pairs ɗin nan za ta fara motsa maka, to abin da za ka fara yi shine sai ka zaɓi pair ɗin da ta yi maka. Yanzu wannan a farko wannan brokers ɗin muna da Australian dollar Japanese yen. Na biyu shine wannan Australian dollar Japanese yen shine wannan. Australian dollar Japanese yen shine wannan. Idan muka kalla za mu ga pair guda biyu ne. Akwai Australian dollar a farko AUD, akwai kuma Japanese yen. Na biyu muna da AUD Canada, Australian dollar CAD shine na biyu. Na uku muna da Australian dollar Swiss franc, Australian dollar CFA kenan. Na huɗu muna da Australian dollar New Zealand dollar shine wannan shi ma. To saboda haka idan muka tsaya muka kalla za mu ga cewar duk farkon alphabet da yake zuwa farko country name ne Australia, sannan kuma Australian dollar farko yana zuwa a country name, alphabet na ɗaya da na biyu, na ƙarshe kuma yana zuwa a sunan currency ɗin ƙasar. Saboda haka duk na Australia ne, ba za mu ɗauko wanda ba Australia ba. Yauwa, ga Canadian dollar Swiss franc, Canada, kaga CA Canada, D ɗin kuma dollar, Canadian dollar. To saboda haka kai tsaye waɗannan su ne abubuwan da za mu yi magana a yau insha Allahu Rabbi. Da farko in ka samu kanka ana abin da za ka fara yi shine za ka tafi ka je ka za ka tafi cikin abin da muke cewa kuɗin da kake so ka kalla ka yi analysis a kan shi. Kuɗin da kake so ka kalla ka yi analysis a kan shi, misali sai mu ce muna so za mu yi akan, misali bara mu ɗauki kaman wanne kenan, tun daga sunan su Canada, su Japan, su CFA. To shi kenan, direct mu ɗauki a misali CAD JPY ɗin nan, Canada Japan. CAD JPY ɗin nan abin da nake so mu kalla shine gashi nan CAD JPY. Network ɗinmu ne yake rawa. Saboda haka CAD JPY shine wannan. Ga CAD JPY, wannan shine kuɗin da za mu ɗauka. To idan ka tashi tun da wannan kuɗin za ka ɗauka, kana tashi kawai zuwa za ka yi kai tsaye ka yi abin da muke cewa kai tsaye kawai ka shiga CAD Japan. Na CAD Japan za ka danna kan shi. Idan ka danna kan CAD Japan zai baka new order, open chart, symbol da kuma advance. To shi kenan. Idan ka zo sai ka danna misali farko ba za ka danna new order ba tunda ba order za ka ba, dole sai ka fara shiga kasuwa ka ga me da me da me za ka yi. Na gaya mana cewar a matakin farko ba za mu danna new order ba sai mun fara ganin me kasuwa za ta yi. Ga kuɗin mu CAD JPY. Sannan na ce ba za mu danna new order ba a farko. Abin da an fara danna shine wannan open chart. To shi kenan, mu shiga cikin open chart ɗinmu. Open chart ɗinmu, mu shiga cikin open chart ɗinmu. Da mun zo za mu danna open chart kamar haka. Open chart. Yauwa, gashi mun buɗe open chart, candles sun buɗe mana. Layuka sun buɗe mana candles ɗinmu, candlestick ɗinmu da muke so mu gani a kasuwa. To a nan za ka zo ka kalla, ka yi analysis, ka shiga kasuwa. A nan gurin za mu ga cewar muna da candles kala biyu. A candle ɗin da muke da su kala biyu akwai jajaye akwai kuma koraye. Kowane kala za ka iya sawa ka zaɓi kalar da ya maka a candle. Wani nashi farare ne da baƙaƙe. Kowa da akwai kalar nasa. To idan ka zo nan gurin za ka ga cewar akwai candle guda biyu, ja da baƙi. Ja shine selling candle, ja shine selling candle. Shi kuma kore shine buying candle. Kore shine buying candle. Sannan muna cikin one hour time frame. Idan kana so ka canja time frame zan nuna mana a gaba. So da farko dai mun ga wannan icon ɗin da muka danna. Wannan icon ɗin da muka danna da farko shine ya fara kai mu direct nan gurin. Wannan icon ɗin namu da muka danna shine direct ya fara kai mu wato ainihin nan wajen kenan. Shi wannan icon ɗin wannan kenan shine zai kawo ka nan kai tsaye wannan icon ɗin. To icon na biyu kuma shine zai kai ka kai tsaye zuwa ina? Shine wannan icon na biyu. Shine wanda zai kai ka chart inda za ka ga candles ɗinka. Ina ne gurin da na ce zai kai ka chart inda za ka ga candles ɗinka? Nan ne. Idan ka danna shi gashi kai tsaye ya kawo ka gurin da Za ka ga candles ɗinka shi na biyu kenan. To shi kenan. Kun ga na biyu ya kawo mu nan gurin chart. Shi kuma na uku me amfaninsa? Na uku amfaninsa shine inda za mu zo mu dinga ganin order da muke ciki. Na uku. Na ukun nan shine inda za mu zo mu ga order da muke ciki. So mun ga wannan, mun ga wannan, mun ga wannan. Shi kuma na huɗu a nan ne za mu ga history ɗinmu na cewar loss muka yi ko profit a kasuwa. Shine na huɗu. Muna ganewa? Shine na huɗu. Shi ma kana zuwa idan ka danna shi zai nuna ma history ɗin kasuwar cewar yau ga abin da ka samu profit kai yau ko kuma loss. To za mu iya zuwa mu duba kai tsaye mu gani cewar mu me muka yi yau. Wannan shine na ce muku a nan za ka ga order ka idan ka saka ta. Nan shine inda za ka ga order ka idan ka saka ta. In ka saka order a nan gurin za ka gan ta ta fito ma ko da kuɗi guda nawa ne. To saboda haka sai mu fita sai mu tafi saboda ba ma son bidiyon ya tsawo. Sai wannan nan shine history ɗinka. Misali ni gashi na riga na ɗan fara yin demo ɗin, ga history ɗin kuma da ya bani saboda mu gane shi yasa na ɗan sa shi ga history kamar yadda na nuna mana a nan. Na ce mana zai nuna mana history. Kun ga history ɗin mu ya fito kamar yadda na zana ɗazu. Kai tsaye za ka wuce akwai kuma nan wajen shi kuma shine inda zai nuna maka news. Duk wani labari da zai fita a kasuwa ko kuma ake tunanin zai iya taɓa kasuwa a nan za ka same shi, fundamental kenan. To shi kenan, shi ma za mu wuce shi kai tsaye. Saboda haka sai abu na ƙarshe nan inda ake registration ne kuma already mun riga mun yi register muna da account. So saboda haka mu bashi idan ma akwai yiwuwar mu yi maganarsa nan gaba sai mu ci gaba. Kai tsaye za ka dawo farko ka dawo cikin candlestick ɗinka. Tunda ka dawo cikin candlestick ɗinka sai ka zo ka kalla. Bayan waɗancan icon ɗin da muka kalla akwai kuma wasu icons a sama. Wanne ne icons ɗin nan? Su ne waɗannan. Bara mu goge waɗannan mu zana waɗannan. Akwai waɗannan icon ɗin. Akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. Waɗannan icon ɗin guda biyar da muka zana su suma duka suna da irin nasu aikin. Amma na farko kafin mu je ko ina za mu fara amfani da na farko saboda shine wanda ya kamata kuma muke da haƙƙi da za mu fara aiki da shi. Shine kai tsaye wannan. Wannan shine icon ɗin da za ka danna kasuwa ta kai ka inda kake so ta kai ka. Misali a farko kana so ka yi buying ko selling a kasuwa. Sai ka zo kana cikin group ɗinmu sai muka ce misali a yi buying CAD Japan, CAD Japan. To sai muka ce a yi buying ɗinsa. Da ka zo da farko nan ne inda za ka danna. Da ka zo da farko kai tsaye nan ne inda za ka danna CAD Japan. Nan ɗin da arrow yayi locating ɗinka. Idan ka danna CAD Japan zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan sai mu kalli platform ɗin a nan. Abubuwan da ya nuna mana a nan guda biyu ne. Mu tsaya mu natsu mu kalla. Da ya buɗe mana nan gurin kai tsaye za mu kalli abubuwa guda biyu da ya buɗe mana. Misali bari mu canja kala. Na farko ya buɗe mana wannan, na biyu ya buɗe mana wannan. In mun kalla a ƙasa za mu ga wannan na hannun dama shine buying, na hannun hagu shine selling. Can kuma shine wurin da muka danna kai tsaye ya kawo mu wurin da za mu yi buying da kuma wurin da za mu yi selling. To shi kenan. Direct za mu shiga yin abin da yake tafe da mu. To shi kenan. Abin da za mu yi yanzu shine na ce mana wannan shine buying, wannan shine selling. Da farko za mu fara yin buying. Akwai abin da ake cewa lot size. Lot size a kasuwa. Lot size. Wurin lot size ɗin nan shine nan. A nan gurin za ka ɗauki limit na abin da za ka iya yin trading da shi. 0.01 ne, a'a 0.05 ne, a'a 0.05 ne. A nan za ka yi calculating abin da za ka iya ɗauka a kasuwa. Ba na son karatun ya mana yawa saboda kar mu zo mu kasa kuma ganewa. To saboda haka bara mu taƙaita bidiyon muyi sauri mu ƙarasa abin da za mu yi saboda ba na son bidiyon ya mana yawa. To direct abin da za ka danna idan ka zo nan za ka danna abin da muke cewa misali buying. Tunda buying muka ce. Ka ga an ka fara trade a negative na $2. Na biyu za ka ƙara zuwa inda aka ce ma saman jan right hand side ɗinka za ka sake danna zai ƙara kawo ka wannan shafin za ka sake danna buying. To it means kenan kana buying CAD Japan, CAD Japan. Shine abin da na yi mana bayani ɗazu. Kana buying CAD Japan misali CAD Japan wannan kuɗin buying kake yi a kan shi. Ga su nan guda biyu kana buying gashi kana cikin negative In kai loss, kana cikin loss, kuma in sha Allahu Rabbi zai juya inda zai saka a cikin riba. To shi kenan, yanzu wannan shine short bayanin mu akan yadda za ka yi buying ka yi selling. Sannan kai tsaye idan ka ga dama za ka iya komawa nan a cikin chart ɗin nan kamar yadda muka nuna ɗazu. Kana iya zaɓar time frame ɗin da za ka yi trading. Ka gani yanzu a one hour nake, shine a nan gurin daga sama, shine a nan. Bari mu nuna yadda kowa zai gan shi. A yanzu muna cikin time frame ɗinmu na one hour, shine wannan. Shine wannan time frame ɗin namu na one hour, shine wannan. In mun kalla za mu ga H1. To H1 ɗin nan da muka gani shi yake nuna mana cewar eh, da gaske a one hour muke trading. Saboda haka H1 ya nuna mana a one hour muke yin trading. To a nan kana da damar da aka zaɓa: in a 4 hour za ka danna 4, in a daily ne za ka danna daily, idan a weekly ne za ka danna week. Saboda haka bana son bidiyon namu ya nisa, sai yanda za ka yi closing order matuƙar ka dawo nan ɗin nan na tsakiya da na gaya muku. In ka ƙirga icon na ƙasa 1, 2, 3, a nan za ka ga record ɗin trade ɗinka, ka ga record ɗinka yauwa. Abin da za ka yi wajen closing nan, za ka jawo, ka jawo sai ka danna wannan, zai sa maka. In ka tashi wannan za ka danne, ka danne ga close order, ga new order, ga modify, ga chart, sai ka danna close order. Amma mun yi closing a negative saboda kawai mu gane. In za ka sake closing haka, in profit ne ka gan shi, za ka sake ɗora hannunka ka danne, sai ka danna close order. Shi kenan ka rufe ribar ka. Kai tsaye za ka tafi inda na nuna mana, za mu gano ribar mu, mu ga cewar ina ribar mu take. To mu ka ga ba riba muka ci ba, asara muka yi, mun rufe da asara. Ga inda muka yi riba $27, dala bakwai, dala bakwai. To Ubangiji Allah ya bamu sa'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Daga naku Abdul Jabbar, a yi subscribing, a yi liking na wannan bidiyo, a kuma ci gaba da tura 'yan uwa da abokan arziki yadda za su ci gaba da gudanarwa. A yi practice kuma sosai yanda za a gane abin, a san cewar eh, da gaske ko da an baka kai kawai shiga za ka yi. Saboda na gaya muku ba mu da lokacin da za mu zauna muna ɓata lokacin wai sai ka zauna ka koyi komai da komai. So da farko ka san ya za ka saya, ya za ka sayar, kai tsaye kawai ka fara saka riba a cikin aljihunka in sha Allahu. Shine burin mu a cikin wannan tsari na kasuwa. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan kuna tare da mu. A danna kalmar subscribe, a yi share, a yi liking, a tura wa mutane, 'yan uwa da abokan arziki. Na gode, daga naku Abdul Jabbar, sai anjima. Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau za mu ci gaba da karatunmu a inda muka ce za mu koyi yadda za a yi amfani da MetaTrader 4. MetaTrader 4 already a tsohon bidiyon mu mun riga mun ɗauko ta, mun sa ta akan wayoyinmu. Sannan na koya yadda za mu buɗe demo account mu shiga kai tsaye ciki. To amma inda muka tsaya nan ne inda pairs za su dinga motsawa. Ba mu shiga cikin bidiyon ba. Daga sanda ka sami inda pairs ɗin nan za ta fara motsa maka, to abin da za ka fara yi shine sai ka zaɓi pair ɗin da ta yi maka. Yanzu wannan a farko wannan brokers ɗin muna da Australian dollar Japanese yen. Na biyu shine wannan Australian dollar Japanese yen, shine wannan Australian dollar Japanese yen shine wannan. Idan muka kalla za mu ga pair guda biyu ne. Akwai Australian dollar a farko AUD, akwai kuma Japanese yen. Na biyu muna da AUD Canada, Australian dollar CAD shine na biyu. Na uku muna da Australian dollar Swiss franc, Australian dollar CFA kenan. Na huɗu muna da Australian dollar New Zealand dollar, shine wannan shi ma. To saboda haka idan muka tsaya muka kalla za mu ga cewar duk farkon alphabet da yake zuwa farko country name ne Australia, sannan kuma Australian dollar farko yana zuwa a country name alphabet na ɗaya da na biyu, na ƙarshe kuma yana zuwa a sunan currency ɗin ƙasar. Saboda haka duk na Australia ne, bara mu ɗauko wanda ba Australia ba. Yauwa, ga Canadian dollar Swiss franc, Canada kaga CA Canada, D ɗin kuma dollar, Canadian dollar. To saboda haka kai tsaye waɗannan su ne abubuwan da za mu yi magana a yau in sha Allahu Rabbi. Da farko in ka samu kanka a nan, abin da za ka fara yi shine za ka tafi cikin abin da muke cewa kuɗin da kake so ka kalla ka yi analysis a kan shi.
Kuɗin da kake so ka kalla ka yi analysis akan shi, misali sai mu ce muna so za mu yi akan, misali bara mu ɗauki kaman wanne kenan, tun daga sunan su Canada, su Japan, su Sefa. To shi kenan, direct mu ɗauki a misali CAD JPY ɗin nan, Canada Japan. CAD JPY ɗin nan, abin da nake so mu kalla shine gashi nan CAD JPY. Network ɗinmu ne yake rawa. Saboda haka CAD JPY shine wannan. Ga CAD JPY, wannan shine kuɗin da za mu ɗauka. To idan ka tashi, tunda wannan kuɗin za ka ɗauka, kana tashi kawai zuwa za ka yi kai tsaye ka yi abin da muke cewa kai tsaye kawai ka shiga CAD Japan. Na CAD Japan za ka danna kan shi. Idan ka danna kan CAD Japan zai baka new order, open chart, symbol da kuma advance. To shi kenan. Idan ka zo sai ka danna, misali farko ba za ka danna new order ba tunda ba order za ka ba, dole sai ka fara shiga kasuwa ka ga me da me da me za ka yi. Na gaya mana cewar a matakin farko ba za mu danna new order ba sai mun fara ganin me kasuwa za ta yi. Ga kuɗin mu CAD JPY. Sannan na ce ba za mu danna new order ba a farko. Abin da za mu fara danna shine wannan open chart. To shi kenan, mu shiga cikin open chart ɗinmu. Open chart ɗinmu, mu shiga cikin open chart ɗinmu. Da mun zo za mu danna open chart kamar haka. Open chart. Yauwa, gashi mun buɗe open chart, candles sun buɗe mana. Layuka sun buɗe mana candles ɗinmu, candlestick ɗinmu da muke so mu gani a kasuwa. To a nan za ka zo ka kalla, ka yi analysis, ka shiga kasuwa. A nan gurin za mu ga cewar muna da candles kala biyu. A candle ɗin da muke da su kala biyu, akwai jajaye akwai kuma koraye. Kowane kala za ka iya sawa ka zaɓi kalar da ya maka a candle. Wani nashi farare ne da baƙaƙe. Kowa da akwai kalar nasa. To idan ka zo nan gurin za ka ga cewar akwai candle guda biyu, ja da baƙi. Ja shine selling candle, ja shine selling candle. Shi kuma kore shine buying candle. Kore shine buying candle. Sannan muna cikin 1 hour time frame. Idan kana so ka canja time frame, zan nuna mana a gaba. So da farko dai mun ga wannan icon ɗin da muka danna. Wannan icon ɗin da muka danna da farko shine ya fara kai mu direct nan gurin. Wannan icon ɗin namu da muka danna shine direct ya fara kai mu wato ainihin nan wajen kenan. Shi wannan icon ɗin, wannan kenan. Shine zai kawo ka nan kai tsaye wannan icon ɗin. To icon na biyu kuma shine zai kai ka kai tsaye zuwa ina? Shine wannan icon na biyu. Shine wanda zai kai ka chart inda za ka ga candles ɗinka. Ina ne gurin da na ce zai kai ka chart inda za ka ga candles ɗinka? Nan ne. Idan ka danna shi, gashi kai tsaye ya kawo ka gurin da za ka ga candles ɗinka, shi na biyu kenan. To shi kenan. Kun ga na biyu ya kawo mu nan gurin chart. Shi kuma na uku me amfaninsa? Na uku amfaninsa shine inda za mu zo mu dinga ganin order da muke ciki. Na uku. Na ukun nan shine inda za mu zo mu ga order da muke ciki. So mun ga wannan, mun ga wannan, mun ga wannan. Shi kuma na huɗu a nan ne za mu ga history ɗinmu na cewar loss muka yi ko profit a kasuwa. Shine na huɗu. Muna ganewa? Shine na huɗu. Shi ma kana zuwa idan ka danna shi zai nuna ma history ɗin kasuwar cewar yau ga abin da ka samu profit kai yau ko kuma loss. To za mu iya zuwa mu duba kai tsaye mu gani cewar mu me muka yi yau. Wannan shine na ce muku a nan za ka ga order ka idan ka saka ta. Nan shine inda za ka ga order ka idan ka saka ta. In ka saka order a nan gurin za ka gan ta ta fito ma ko da kuɗi guda nawa ne. To saboda haka sai mu fita sai mu tafi saboda ba ma son bidiyon ya tsawo. Sai wannan nan shine history ɗinka. Misali ni gashi na riga na ɗan fara yin demo ɗin, ga history ɗin kuma da ya bani saboda mu gane shi yasa na ɗan sa shi ga history kamar yadda na nuna mana a nan. Na ce mana zai nuna mana history. Kun ga history ɗin mu ya fito kamar yadda na zana ɗazu. Kai tsaye za ka wuce, akwai kuma nan wajen shi kuma shine inda zai nuna maka news. Duk wani labari da zai fita a kasuwa ko kuma ake tunanin zai iya taɓa kasuwa, a nan za ka same shi, fundamental kenan. To shi kenan, shi ma za mu wuce shi kai tsaye. Saboda haka sai abu na ƙarshe nan inda ake registration ne, kuma already mun riga mun yi register, muna da account. So saboda haka mu bashi, idan ma akwai yiwuwar mu yi maganarsa nan gaba sai mu ci gaba. Kai tsaye za ka dawo Farko ka dawo cikin candlestick ɗinka. Tunda ka dawo cikin candlestick ɗinka, sai ka zo ka kalla. Bayan waɗancan icon ɗin da muka kalla, akwai kuma wasu icons a sama. Wanne ne icons ɗin nan? Su ne waɗannan. Bara mu goge waɗannan, mu zana waɗannan. Akwai waɗannan icon ɗin. Akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. Waɗannan icon ɗin guda biyar da muka zana su, suma duka suna da irin nasu aikin. Amma na farko, kafin mu je ko ina, za mu fara amfani da na farko saboda shine wanda ya kamata kuma muke da haƙƙi da za mu fara aiki da shi. Shine kai tsaye wannan. Wannan shine icon ɗin da za ka danna kasuwa ta kai ka inda kake so ta kai ka. Misali, a farko kana so ka yi buying ko selling a kasuwa. Sai ka zo kana cikin group ɗinmu, sai muka ce misali a yi buying CAD Japan, CAD Japan. To sai muka ce a yi buying ɗinsa. Da ka zo da farko, nan ne inda za ka danna. Da ka zo da farko kai tsaye, nan ne inda za ka danna CAD Japan. Nan ɗin da arrow ya locating ɗinka. Idan ka danna CAD Japan, zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, sai mu kalli platform ɗin a nan. Abubuwan da ya nuna mana a nan guda biyu ne. Mu tsaya mu natsu mu kalla. Da ya buɗe mana nan gurin kai tsaye, za mu kalli abubuwa guda biyu da ya buɗe mana. Misali, bari mu canja kala. Na farko ya buɗe mana wannan, na biyu ya buɗe mana wannan. In mun kalla a ƙasa, za mu ga wannan na hannun dama shine buying, na hannun hagu shine selling. Can kuma shine wurin da muka danna kai tsaye ya kawo mu wurin da za mu yi buying da kuma wurin da za mu yi selling. To shi kenan. Direct za mu shiga yin abin da yake tafe da mu. To shi kenan. Abin da za mu yi yanzu shine, na ce mana wannan shine buying, wannan shine selling. Da farko za mu fara yin buying. Akwai abin da ake cewa lot size. Lot size a kasuwa. Lot size. Wurin lot size ɗin nan shine nan. A nan gurin za ka ɗauki limit na abin da za ka iya yin trading da shi. 0.01 ne, a'a 0.05 ne, a'a 0.05 ne. A nan za ka yi calculating abin da za ka iya ɗauka a kasuwa. Ba na son karatun ya mana yawa saboda kar mu zo mu kasa kuma ganewa. To saboda haka bara mu taƙaita bidiyon, muyi sauri mu ƙarasa abin da za mu yi saboda ba na son bidiyon ya mana yawa. To direct abin da za ka danna idan ka zo nan, za ka danna abin da muke cewa misali buying. Tunda buying muka ce. Ka ga an ka fara trade a negative na $2. Na biyu, za ka ƙara zuwa inda aka ce ma saman jan right hand side ɗinka, za ka sake danna, zai ƙara kawo ka wannan shafin, za ka sake danna buying. To it means kenan kana buying CAD Japan, CAD Japan. Shine abin da na yi mana bayani ɗazu. Kana buying CAD Japan, misali CAD Japan, wannan kuɗin buying kake yi a kan shi. Ga su nan guda biyu kana buying, gashi kana cikin negative. In kai loss, kana cikin loss, kuma in sha Allahu Rabbi zai juya inda zai saka a cikin riba. To shi kenan, yanzu wannan shine short bayanin mu akan yadda za ka yi buying ka yi selling. Sannan kai tsaye idan ka ga dama, za ka iya komawa nan a cikin chart ɗin nan kamar yadda muka nuna ɗazu. Kana iya zaɓar time frame ɗin da za ka yi trading. Ka gani yanzu a 1 hour nake, shine a nan gurin daga sama, shine a nan. Bari mu nuna yadda kowa zai gan shi. A yanzu muna cikin time frame ɗinmu na 1 hour, shine wannan. Shine wannan time frame ɗin namu na 1 hour, shine wannan. In mun kalla za mu ga H1. To H1 ɗin nan da muka gani shi yake nuna mana cewar eh, da gaske a 1 hour muke trading. Saboda haka H1 ya nuna mana a 1 hour muke yin trading. To a nan kana da damar da aka zaɓa: in a 4 hour za ka danna 4, in a daily ne za ka danna daily, idan a weekly ne za ka danna week. Saboda haka bana son bidiyon namu ya nisa, sai yanda za ka yi closing order matuƙar ka dawo nan ɗin nan na tsakiya da na gaya muku. In ka ƙirga icon na ƙasa 1, 2, 3, a nan za ka ga record ɗin trade ɗinka. Ka ga record ɗinka, yauwa. Abin da za ka yi wajen closing nan, za ka jawo, ka jawo, sai ka danna wannan, zai sa maka. In ka tashi wannan za ka danne, ka danne ga close order, ga new order, ga modify, ga chart, sai ka danna close order. Amma mun yi closing a negative saboda kawai mu gane. In za ka sake closing haka, in profit ne ka gan shi, za ka sake ɗora hannunka ka danne, sai ka danna close order. Shi kenan, ka rufe ribar ka Kai tsaye za ka tafi inda na nuna mana, za mu gano riban mu, mu ga cewar ina riban mu take. To mu ka ga ba riba muka ci ba, asara muka yi, mun rufe da asara. Ga inda muka yi riba $27, $7, $7. To Ubangiji Allah ya bamu sa'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Daga naku Abdul Jabbar, a yi subscribing, a yi liking na wannan bidiyo, a kuma ci gaba da tura 'yan uwa da abokan arziki yadda za su ci gaba da gudanarwa. A yi practice kuma sosai yanda za a gane abin, a san cewar eh da gaske ko da an baka kai kawai shiga za ka yi. Saboda na gaya muku ba mu da lokacin da za mu zauna muna ɓata lokacin wai sai ka zauna ka koyi komai da komai. So da farko ka sanya za ka saya, ya za ka sayar, kai tsaye kawai ka fara saka riba a cikin aljihunka in sha Allahu. Shine burin mu a cikin wannan tsari na kasuwa. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan kuna tare da mu. A danna kalmar subscribe, a yi share, a yi liking, a tura wa mutane, 'yan uwa da abokan arziki. Na gode, daga naku Abdul Jabbar, sai anjima. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau za mu ci gaba da karatunmu a inda muka ce za mu koyi yadda za a yi amfani da MetaTrader 4. MetaTrader 4 already a tsohon bidiyon mu mun riga mun ɗauko ta, mun sa ta akan wayoyinmu. Sannan na koya yadda za mu buɗe demo account mu shiga kai tsaye ciki. To amma inda muka tsaya nan ne inda pairs za su dinga motsawa. Ba mu shiga cikin bidiyon ba. Daga sanda ka sami inda pairs ɗin nan za ta fara motsa maka, to abin da za ka fara yi shine sai ka zaɓi pair ɗin da ta yi maka. Yanzu wannan a farko wannan brokers ɗin muna da Australian dollar Japanese yen. Na biyu shine wannan Australian dollar Japanese yen shine wannan. Australian dollar Japanese yen shine wannan. Idan muka kalla za mu ga pair guda biyu ne. Akwai Australian dollar a farko AUD, akwai kuma Japanese yen. Na biyu muna da AUD Canada, Australian dollar CAD shine na biyu. Na uku muna da Australian dollar Swiss franc, Australian dollar CFA kenan. Na huɗu muna da Australian dollar New Zealand dollar shine wannan shi ma. To saboda haka idan muka tsaya muka kalla za mu ga cewar duk farkon alphabet da yake zuwa farko country name ne Australia, sannan kuma Australian dollar farko yana zuwa a country name, alphabet na ɗaya da na biyu, na ƙarshe kuma yana zuwa a sunan currency ɗin ƙasar. Saboda haka duk na Australia ne, ba za mu ɗauko wanda ba Australia ba. Yawa ga Canadian dollar Swiss franc, Canada kaga CA Canada, D ɗin kuma dollar, Canadian dollar. To saboda haka kai tsaye waɗannan su ne abubuwan da za mu yi magana a yau in sha Allahu Rabbi. Da farko in ka samu kanka ana abin da za ka fara yi shine za ka tafi ka je ka za ka tafi cikin abin da muke cewa kuɗin da kake so ka kalla ka yi analysis a kan shi. Kuɗin da kake so ka kalla ka yi analysis a kan shi, misali sai mu ce muna so za mu yi akan, misali bara mu ɗauki kaman wanne kenan tun daga sunan su Canada, su Japan, su CFA. To shi kenan direct mu ɗauki misali CAD JPY ɗin nan, Canada Japan. CAD JPY ɗin nan abin da nake so mu kalla shine gashi nan CAD JPY. Network ɗinmu ne yake rawa. Saboda haka CAD JPY shine wannan. Ga CAD JPY wannan shine kuɗin da za mu ɗauka. To idan ka tashi tun da wannan kuɗin za ka ɗauka, kana tashi kawai zuwa za ka yi kai tsaye ka yi abin da muke cewa kai tsaye kawai ka shiga CAD Japan. Na CAD Japan za ka danna kan shi. Idan ka danna kan CAD Japan zai baka new order, open chart, symbol da kuma advance. To shi kenan. Idan ka zo sai ka danna misali farko ba za ka danna new order ba tunda ba order za ka yi ba, dole sai ka fara shiga kasuwa ka ga me da me da me za ka yi. Na gaya mana cewar a matakin farko ba za mu danna new order ba sai mun fara ganin me kasuwa za ta yi. Ga kuɗin mu CAD JPY. Sannan na ce ba za mu danna new order ba a farko. Abin da mu fara danna shine wannan open chart. To shi kenan mu shiga cikin open chart ɗinmu. Open chart ɗinmu, mu shiga cikin open chart ɗinmu. Da mun zo za mu danna open chart kamar haka. Open chart. Yauwa gashi mun buɗe open chart, candles sun buɗe mana. Layuka sun buɗe mana candles ɗinmu, candlestick ɗinmu da muke so mu gani a kasuwa. To a nan za ka zo ka kalla, ka yi analysis, ka shiga kasuwa. A nan gurin za mu ga cewar muna da candles kala biyu.
A candle ɗin da muke da su kala biyu, akwai jajaye akwai kuma koraye. Kowane kala za ka iya sawa ka zaɓi kalar da ya maka a candle. Wani nashi farare ne da baƙaƙe. Kowa da akwai kalar nasa. To idan ka zo nan gurin za ka ga cewar akwai candle guda biyu, ja da baƙi. Ja shine selling candle, ja shine selling candle. Shi kuma kore shine buying candle. Kore shine buying candle. Sannan muna cikin one hour time frame. Idan kana so ka canja time frame, zan nuna mana a gaba. So da farko dai mun ga wannan icon ɗin da muka danna. Wannan icon ɗin da muka danna da farko shine ya fara kai mu direct nan gurin. Wannan icon ɗin namu da muka danna shine direct ya fara kai mu wato ainihin nan wajen kenan. Shi wannan icon ɗin wannan kenan. Shine zai kawo ka nan kai tsaye wannan icon ɗin. To icon na biyu kuma shine zai kai ka kai tsaye zuwa ina? Shine wannan icon na biyu. Shine wanda zai kai ka chart inda za ka ga candles ɗinka. Ina ne gurin da na ce zai kai ka chart inda za ka ga candles ɗinka? Nan ne. Idan ka danna shi, gashi kai tsaye ya kawo ka gurin da za ka ga candles ɗinka. Shi na biyu kenan. To shi kenan. Kun ga na biyu ya kawo mu nan gurin chart. Shi kuma na uku me amfaninsa? Na uku amfaninsa shine inda za mu zo mu dinga ganin order da muke ciki. Na uku. Na ukun nan shine inda za mu zo mu ga order da muke ciki. So mun ga wannan, mun ga wannan, mun ga wannan. Shi kuma na huɗu a nan ne za mu ga history ɗinmu na cewar loss muka yi ko profit a kasuwa. Shine na huɗu. Muna ganewa? Shine na huɗu. Shi ma kana zuwa idan ka danna shi zai nuna ma history ɗin kasuwar cewar yau ga abin da ka samu profit kai yau ko kuma loss. To za mu iya zuwa mu duba kai tsaye mu gani cewar mu me muka yi yau. Wannan shine na ce muku a nan za ka ga order ka idan ka saka ta. Nan shine inda za ka ga order ka idan ka saka ta. In ka saka order a nan gurin za ka gan ta ta fito ma ko da kuɗi guda nawa ne. To saboda haka sai mu fita sai mu tafi saboda ba ma son bidiyon ya tsawo. Sai wannan nan shine history ɗinka. Misali ni gashi na riga na ɗan fara yin demo ɗin, ga history ɗin kuma da ya bani saboda mu gane shi yasa na ɗan sa shi ga history kamar yadda na nuna mana a nan. Na ce mana zai nuna mana history. Kun ga history ɗin mu ya fito kamar yadda na zana ɗazu. Kai tsaye za ka wuce akwai kuma nan wajen shi kuma shine inda zai nuna maka news. Duk wani labari da zai fita a kasuwa ko kuma ake tunanin zai iya taɓa kasuwa a nan za ka same shi, fundamental kenan. To shi kenan, shi ma za mu wuce shi kai tsaye. Saboda haka sai abu na ƙarshe nan inda ake registration ne, kuma already mun riga mun yi register muna da account. So saboda haka mu bashi, idan ma akwai yiwuwar mu yi maganarsa nan gaba sai mu ci gaba. Kai tsaye za ka dawo farko ka dawo cikin candlestick ɗinka. Tunda ka dawo cikin candlestick ɗinka sai ka zo ka kalla. Bayan waɗancan icon ɗin da muka kalla akwai kuma wasu icons a sama. Wanne ne icons ɗin nan? Su ne waɗannan. Bara mu goge waɗannan mu zana waɗannan. Akwai waɗannan icon ɗin. Akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan, akwai wannan. Waɗannan icon ɗin guda biyar da muka zana su suma duka suna da irin nasu aikin. Amma na farko kafin mu je ko ina za mu fara amfani da na farko saboda shine wanda ya kamata kuma muke da haƙƙi da za mu fara aiki da shi. Shine kai tsaye wannan. Wannan shine icon ɗin da za ka danna kasuwa ta kai ka inda kake so ta kai ka. Misali a farko kana so ka yi buying ko selling a kasuwa. Sai ka zo kana cikin group ɗinmu sai muka ce misali a yi buying CAD Japan, CAD Japan. To sai muka ce a yi buying ɗinsa. Da ka zo da farko nan ne inda za ka danna. Da ka zo da farko kai tsaye nan ne inda za ka danna CAD Japan nan ɗin da arrow locating ɗinka. Idan ka danna CAD Japan zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan sai mu kalli platform ɗin a nan. Abubuwan da ya nuna mana a nan guda biyu ne. Mu tsaya mu natsu mu kalla. Da ya buɗe mana nan gurin kai tsaye za mu kalli abubuwa guda biyu da ya buɗe mana. Misali bari mu canja kala. Na farko ya buɗe mana wannan, na biyu ya buɗe mana wannan. In mun kalla a ƙasa za mu ga wannan na hannun dama shine buying, na hannun hagu shine selling. Can kuma shine wurin da muka danna kai tsaye ya kawo mu wurin da za mu yi buying da kuma wurin da za mu yi selling. To shi kenan. Direct za mu shiga Yin abin da yake tafe da mu. To shi kenan. Abin da za mu yi yanzu shine na ce mana wannan shine buying, wannan shine sell. Da farko za mu fara yin buying. Akwai abin da ake cewa lot size. Lot size a kasuwa. Lot size. Wurin lot size ɗin nan shine nan. A nan gurin za ka ɗauki limit na abin da za ka iya yin trading da shi. 0.01 ne, a'a 0.05 ne, a'a 0.05 ne. A nan za ka yi calculating abin da za ka iya ɗauka a kasuwa. Ba na son karatun ya mana yawa saboda kar mu zo mu kasa kuma ganewa. To saboda haka bara mu taƙaita bidiyon, muyi sauri mu ƙarasa abin da za mu yi saboda ba na son bidiyon ya mana yawa. To direct abin da za ka danna idan ka zo nan, za ka danna abin da muke cewa misali buying. Tunda buying muka ce. Ka ga an ka fara trade a negative na $2. Na biyu za ka ƙara zuwa inda aka ce ma saman jan right hand side ɗinka, za ka sake danna, zai ƙara kawo ka wannan shafin, za ka sake danna buying. To it means kenan kana buying CAD Japan. CAD Japan shine abin da na yi mana bayani ɗazu. Kana buying CAD Japan, misali CAD Japan, wannan kuɗin buying kake yi a kan shi. Ga su nan guda biyu kana buying, gashi kana cikin negative. In kai loss kana cikin loss, kuma in sha Allahu Rabbi zai juya inda zai saka a cikin riba. To shi kenan, yanzu wannan shine short bayanin mu akan yadda za ka yi buying ka yi selling. Sannan kai tsaye idan ka ga dama za ka iya komawa nan a cikin chart ɗin nan kamar yadda muka nuna ɗazu. Kana iya zaɓar time frame ɗin da za ka yi trading. Ka gani yanzu a one hour nake, shine a nan gurin daga sama, shine a nan, bari mu nuna yadda kowa zai gan shi. A yanzu muna cikin time frame ɗinmu na one hour, shine wannan. Shine wannan time frame ɗin namu na one hour, shine wannan. In mun kalla za mu ga H1. To H1 ɗin nan da muka gani shi yake nuna mana cewar eh, da gaske a one hour muke trading. Saboda haka H1 ya nuna mana a one hour muke yin trading. To a nan kana da damar da aka zaɓa, in a 4 hour za ka danna 4, in a daily ne za ka danna daily, idan a weekly ne za ka danna week. Saboda haka bana son bidiyon namu ya nisa, sai yanda za ka yi closing order matuƙar ka dawo nan ɗin nan na tsakiya da na gaya muku. In ka ƙirga icon na ƙasa 1, 2, 3, a nan za ka ga record ɗin trade ɗinka. Ka ga record ɗinka, yauwa. Abin da za ka yi wajen closing nan, za ka jawo, ka jawo sai ka danna wannan, zai sa maka. In ka tashi wannan za ka danne, ka danne ga close order, ga new order, ga modify, ga chart, sai ka danna close order. Amma mun yi closing a negative saboda kawai mu gane. In za ka sake closing haka, in profit ne ka gan shi, za ka sake ɗora hannunka ka danne, sai ka danna close order. Shi kenan ka rufe ribar ka kai tsaye. Za ka tafi inda na nuna mana, za mu gano ribar mu, mu ga cewar ina ribar mu take. To mu ka ga ba riba muka ci ba, asara muka yi, mun rufe da asara. Ga inda muka yi riba $27, dala 7, dala 7. To Ubangiji Allah ya bamu sa'a, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Daga naku Abdul Jabbar, a yi subscribing, a yi liking na wannan bidiyo, a kuma ci gaba da tura 'yan uwa da abokan arziki yadda za su ci gaba da gudanarwa. A yi practice kuma sosai yanda za a gane abin, a san cewar eh, da gaske ko da an baka kai kawai shiga za ka yi. Saboda na gaya muku ba mu da lokacin da za mu zauna muna ɓata lokacin wai sai ka zauna ka koyi komai da komai. So da farko ka san ya za ka saya, ya za ka sayar, kai tsaye kawai ka fara saka riba a cikin aljihunka in sha Allahu. Shine burin mu a cikin wannan tsari na kasuwa. Mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi, da fatan kuna tare da mu. A danna kalmar subscribe, a yi share, a yi liking, a tura wa mutane, 'yan uwa da abokan arziki. Na gode, daga naku Abdul Jabbar, sai anjima.